بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon ɗaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Juma'a. Yau muna 25 ga watan Zulqa'da, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 23 ga watan 5 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 118. A wannan majalisi shine na 84 a cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai rashe-rashe da aka yi, za mu yi musu addu'a. Akwai Alhaji Tanko Mai Zare, wanda Allah ya wa rasuwa ranar Lahadi da ta gabata a ƙasar China. Sannan akwai Malam Sale Garangamawa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Asabar da ta gabata. Sannan akwai tsohon daraktan agaji na Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Malam Isa Yakubu, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa ranar Litinin da ta gabata. Duka masasa a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Allah ya musu rahama. Allah ya kyautata makwancinsu. Allah ya haskaka musu kaburburansu. Allah ya karɓi kyawawan ayyukansu. Allah ya yafe musu kurakuransu. Allah ya sanya aljannatul firdaus ce makomarsu. Allah ya alkinta masu bayansu. Allah ya alkinta musu bayansu. Allah ya bawa masoyansu da ƴan uwansu da danginsu haƙuri da dangana. Allah kuma ya ba su lada akan haka. Ƴan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Marasa lafiya mu kuma Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya ƙara musu lafiya. Allah ya cika mana da imani. Sannan akwai sanar da neman taimakon Sautul Haq insha Allah a mako mai zuwa bi iznillah.
Da yau.
Allah ya ba
Yau da
Oho, to daga yau zuwa mako mai zuwa? To. Saboda haka tun daga yanzu sai a fara taimakawa kamar yadda aka saba. Allah subhanahu wataala ya bada lada, Allah ya sa mizani, Allah subhanahu wataala ya karɓa. Bismillah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabala waddu ma 'anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum ta'qilun. Ayar da ta gabata, da ta gabaci wannan, Allah subhanahu wataala ya faɗi sakamakon aikin waɗanda suka kafirta, waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Ayyukansu ko da sun yi, tunda babu imani da Allah a cikin zukatansu, ba su yarda da Allah da manzansa ba, to Allah ba zai karɓi ayyukansu ba. Idan kafiri ya musulunta, yana da ayyukan da ya yi kafin musuluncinsa, kafin ya musulunta, a lokacin da yake kafiri ya yi kyawawan ayyuka. Waɗannan kyawawan ayyukan nasu iri biyu ne. Akwai ayyuka da ya yi masu kyau lokacin yana kafiri, amma ya yi ikhlasi a cikinsu, wato ya yi su don Allah, kamar da muka faɗa a wancan karatun.
Kafiri zai iya ikhlasi, zai iya yin abu kawai tsakaninsa da Allah ba tare da shirka ba. To waɗannan ayyukan da za su yi ikhlasi a cikinsu a yayin da suke kafirai, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai karɓi wannan aikin a lokacin da suke kafirai ba, tunda babu, wato ba su cika sharaɗin a karɓi aikinsu ba, shine imani da Allah. Babu imani tare da su, don haka aikin ba zai karɓi ba. Amma Allah subhanahu wataala zai iya biyan su da jin daɗin duniya, ya biya su akan aikin da suka yi da jin daɗin duniya, kamar da Allah ke cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. A ranar lahira Allah zai ce to kun tafiyar da duk kyawawan ayyukan ko jin daɗin ku ya ƙare tun a nan duniya. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku sakayya akan ayyukan da kuka yi masu kyau a nan duniya, shikenan kun an biya ku. To idan ya musulunta yana da kyawawan ayyukan da ya yi a lokacin da yana kafiri, kuma sai ya dawo ya musulunta, to Allah subhanahu wataala zai dawo da ladan waɗannan ayyukan, zai biya, zai bashi ladan ayyukan da ya lokacin yana kafiri amma ya yi su da ikhlasi. Bayan ya musulunta za a bashi ladan su. Wannan shine abin da hadisin Hakim ibn Hizam yake nunawa. Hadisin yana cikin sahihaini. Lokacin da Hakim ibn Hizam ya musulunta yake cewa ya Rasulullah, ara'aita umuran kuntu atahannathu biha fil jahiliya. Ya Rasulullah, bani labarin ayyukan da na riƙa yi na bautar Allah a lokacin jahiliya. Hal li fiha min shay? Shin zan samu wani kaso na lada cikin su? Mutum ne wanda yake da arziki sosai, ɗan kasuwa ne tun kafin zuwa musulunci. Mukhadram ne, ya shekara 60 a jahiliya, shekara 60 a musulunci, shekara 160 yayi. Yana daga cikin 'yan kasuwa manya. To game da muka ce a jahiliya akwai irin waɗannan kurama'u masu karamci, masu yin aikin alheri. To shine bayan ya musulunta yake cewa Rasulullahi, ayyukan da na yi a jahiliya masu kyau, zan samu wani abu na kasan laladansu bayan musulunta ta? Annabi ya ce da shi aslamta ala ma aslafta min khair, ka musulunta akan abin da ya riga ya gabata gare ka na alkhairi. Saboda haka annabi ya tabbatar masa da cewa abin da ya gabata da yayi na aikata alkhairi to yana da ladan su bayan ya musulunta. Sai nau'i na biyu shine aikin da kafiri zai yi lokacin da yake kafirinsa kuma ya haɗa Allah da wani a cikin aikin, ya yi shirka. Wato ya yi aikin ko dan wani abin bautarsa ko ya haɗa Allah da wani cikin aikinsa. To komin kyan aikin Allah ba zai karɓe shi ba, Allah ba zai karɓe shi ba, kuma ko da ya musulunta wani ba zai samu ladansa ba. Kamar yadda muka sani, ko musulmi ne yana cikin musulunci, idan ya aiki ya haɗa Allah da wani a cikin aikin, Allah ba zai karɓa ba, ballantana kuma lokacin da ya yi shi ma yana kafiri. Hadisin Muslim, hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala yana cewa ana aghna shuraka'i an shirk, ana aghna shuraka'i an shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Nafi duka wasu ababen tarayya wadatuwa gabarin shirka. Duk wanda zai yi wani aiki sannan ya haɗa wani da ni a cikin aikin, zan ban masa aikinsa, zan ban masa shirkarsa. Saboda haka aikin da ya yi lokacin yana mushriki kuma ya haɗa Allah da wani cikin aikin, to ba za a karɓi wannan aikin ba. Ko da kuwa ya musulunta ya yi wannan aiki a cikin musulunci, ba za a karɓa ba. To shine a nan Allah subhanahu wataala ya ci gaba da bayyana mana wato yadda za mu mu'amalanci waɗanda suke makiya ko waɗanda suke bayyana soyayya a fuska amma kuma a zuciyarsu akwai kiyayya. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki wasu abokan shawara waɗanda ba a cikin ku suke ba. Waddu ma anittum, sun yi burin ina ma wahala, ina ma za ku wahala.
La ya'lunakum.
La ya'lunakum khabala, ba sa sassauta muku mugunta, ba sa sassauta muku wajen mugunta. Waddu ma anittum, sun yi burin ina ma, wato sun yi muku burin duk wata wahala. Qad badatil baghdha'u min afwahihim, haqiqa qiyayya ta bayyana daga bakunansu. Wama tukfi suduruhum akbar, abin da zukatansu suke boyewa na qiyayya yafi girma. Qad bayyana lakum al-ayat, haqiqa mun yi muku bayanin ayoyi dalla dalla.
In kuntum taqiluna, in kun kasance kuna hankalta. Wato a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yana yi wa muminai tarbiyya ta yadda za su yi zamantakewa da waɗanda suke bayyana imaninsu a baki, amma a zuci suna cike da ƙiyayya ga musulmi. An sani cewa bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Makka zuwa Madina, lokacin musulunci ya yi ƙarfi, to sai aka samu wasu waɗanda jin tsoron kada wani abu ya biyo baya idan ba su musulunta ba, sai suka musulunta ba don suna son musulunci ba, ba don suna son musulmi ba, ba don suna son zaman lafiyar musulmi ba, ba don suna son ci gabansu ba. Saboda haka sun musulunta ne kawai don su kare maslaharsu, sannan kuma su kare dukiyoyinsu da iyalinsu. Ko da wani abu zai ɓarke na rigima a tsakankanin musulmi, to ba za a taɓa su ba don sun bayyana musuluncinsu a fili. Su ne munafukai. A lokacin da annabi yake rayuwa a Makka ba munafukai, saboda a lokacin musulunci yana da rauni, ba wanda yake jin tsoronsa ballantana ya riƙa ɓoye ƙiyayyarsa. Amma yanzu musulunci ya yi ƙarfi, musulmi sun yi ƙarfi, sun kafa daula. Don haka waɗanda suke ƙin, wato suke ƙin musulunci, suke ƙin annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama musu dole su ɓoye ƙiyayyarsu don suna gudun abin da zai kai ya komo. Saboda haka sai aka samu munafukai a Madina. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya wa mu'minai irin yadda ya kamata su zauna da waɗannan mutane. Ko da kuwa a fuska za su nuna muku farat-farat, a fuska za su nuna su masoya ne, za su nuna su masu ƙaunarku ne, to wannan duka a fuska ne suke nuna muku, amma a zukatansu ba haka ba ne. Kuma ma ba wannan ba, suna ta ƙoƙarin yadda za su ga cewa wani abu ya auka wa musulmi na bala'i ko na wata musiba ko wani tashin hankali. To shine Allah subhanahu wataala yake gaya musu ga yadda ya kamata ku ɗauke su, kada ku saki jiki da su. Wannan ba wata haƙiƙa ce tarihiyya madat ba, ba wani abu ne da aka yi a tarihi ya riga ya wuce ba. A'a, an yi shi a baya, kuma darasi ne ga al'ummar musulmi har kowane lokaci. An yi a baya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, ya samu Yahudawa. Akwai Yahudawan Banu Qainuqa, akwai Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraiza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna, aka yi takardar yarjejeniyar zamantakewa da su, wanda shine constitution na farko da aka rubuta na daular musulunci a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ake cewa Wasiqatul Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su, aka yi rubutu, aka faɗi haƙoƙin kowa, haƙoƙin musulmi da haƙoƙin wanda ba musulmi ba. A ciki aka yi yarjejeniyar zaman lafiya, aka yi yarjejeniya ta cewa duka za a haɗu a kare maslahar juna, ba za a bar wani ya taɓa su ba, in kuma wani ya taɓa su to kamar ya taɓa musulmi ne. Su ma kuma ba za su haɗa kai da wani a cutar da musulmi ba. Duk aka ce an yarda, duk wani abu in ya kama wanda za a haɗa kuɗi ko za a taimaka a biya wata diyya, to za su taimaka su ma su ba da nasu kasan, da zanto sun ba da nasu contribution ɗin a ciki. Duk suka yarda da wannan. To akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarjejeniya da su, kuma kowa zai yi addinin sa, ba wanda zai hana shi yin addinin sa. Su je su yahudancin su, musulmi su yi musuluncin su. To haka aka yi yarjejeniya, aka rubuta takarda, kowa ya sa hannu. Amma daga baya sai suka zo, kamar yadda aka san ɗabi'ar Yahude da annabawan Yahudawa, suka yi fama da su, suka yi wahala da su. Saboda haka nan da nan suka shiga kakkarya wannan yarjejeniya da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Banu Qainuqa su ne farkon waɗanda suka fara karya wannan yarjejeniya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara a Badar, bayan ya ci nasara a Badar ya dawo, musulmi ana ta murna, yar abin nan, yar abin nan, yar tawaga, yar kaɗan, runduna yar ƙarama, Allah ya bata nasara, ta murƙushe wata runduna babba. Musulunci ya ƙara ƙarfi, ya ƙara kwarjini. To aka dawo Madina, kowa yana cike da murna, sai Yahudawan nan da Banu Qainuqa suka riƙa cewa kada Muhammadu ya ruɗu dan ganin cewa ya murƙushe waɗannan wawayen da ba su san yaƙi ba, wato Qurayshawa. Waɗannan mutane da ba su san yaƙi ba, mu da mu ya haɗu da mu da ya san su waye mazaje. Suka yi gangami domin su zo su tumɓuke Annabi sallallahu alaihi wasallam da musulmi daga Madina. Ana cikin wannan rikita-rikitar da ɗarɗarɗin da tashin hankali, Su kuma Banu Quraiza a lokacin suka yi ƙoƙarin ya za su karya alkawarinsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ba wa Quraishawa wato goyon baya akan su zo su murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallama. A shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna da su lafiya, ya kuma bayar musu da dukkan haƙoƙinsu, amma kuma su ba su kiyaye wannan haƙƙin ba. A zahiri su nuna suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin ƙasa suna ƙulle-ƙulle game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin malaman tafsiri magabata sun tafi akan cewa waɗannan ayoyi Allah subhanahu wataala yana magana kan munafikai, domin su ne ake tare da su, su ne suke ba wa mu'minai fuska. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Su ne suke nuna mu'minai fuska in an haɗu, ce su ma mu'minai ne, amma su koma cikin Yahudawa su ne shayatinihim, sai ce inna ma'akum, mu fa muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mu kawai izgili muke ma waɗannan wawayen, muke nuna musu a fuska mu ma mu'minai ne, alhalin mu ba mu'minai ba ne. To Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyin yana gargaɗi ga musulmi cewa su yi taka tsantsan wajen mu'amala da waɗannan mutane, tun daga kan waɗanda suka daman can sun bayyana gabarsu a fili, su ne kafirai mushrikai waɗanda ake ta faɗa da su a lokacin, su waɗannan ba su ɓoye komai nasu ba. Allah subhanahu wataala a farkon sura ya gaya wa mu'minai cewa kar su kuskura a cikin wannan sura a baya can da muka karanta, ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Allah subhanahu wataala ya hana mu'minai su riki wasu masoya daga cikin kafirai. Su waɗannan daman sun bayyana ƙiyayya su, ba su ɓoye komai daga gare ta ba. Sai aka zo kuma aka samu wanda suke munafukai, wanda su abin sai aka samu Yahudu waɗanda su kuma suka nuna cewa suna za su zauna da musulmi lafiya, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa tana ta ƙulle-ƙulle, yaya za su yi su ga sun karya musulmi, sun karya musulunci, ya za su yi su ga sun kashe Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun kawar da daularsa. Saboda haka kuma aka samu munafukai waɗanda su kuma a ƙarƙashin ƙasa suna tare da waɗannan, za su zo cikin mu'minai muzabzabina baina zalika, la ilaha illa wa la ilaha illa, suna nan suna can, suna da fuska biyu, suna magana da harshe biyu. In sun je wajen mu'minai su ce su mu'minai ne, in sun je wajen kafirai su ce su kafirai ne, suna tare da Yahudawa. To duka waɗannan da ma waɗanda suke basu kai ta wato matakin imani abin munafici ba, amma kuma suna ɗabi'u irin na munafici, suna ɗabi'u irin na munafici, shine annifaqul amali. Akwai annifaqul i'tiqadi, shine mutumin da ya zama munafiki a zuci, ya bai yarda da cewa Allah subhanahu wataala, bai yarda da ɗayantakar Allah ba, ko bai yarda da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko bai yarda da musulunci ba gaba ɗaya, amma a fili yana nuna ya yarda. Wannan shine annifaqul amali, annifaqul ilmi ko al-i'tiqadi. Annifaqul amali shine wanda yake da halayya irin na munafiki. Shi mu'mini ne, ya imani da Allah da manzansa, amma yana da ɗabi'u irin na munafikai. Akan maslahar sa ba abin da zai yi ƙarya, zai alkawari ya karya, za a yi yarjejeniya da shi ya taki, zai ci amana. Wannan duk ɗabi'u ne na munafiki. To shi ma wannan ya ɗauki ɗabi'ar munafiki ya ɗora wa kansa. Saboda haka akan maslaharsa zai iya yin ƙarya, ba wani abu ya ɗauke ta ba. Akan maslaharsa zai iya karya yarjejeniya da wani alkawari da aka yi da shi, akan maslaharsa zai iya cin amana. To shi ma kaga wannan yana da cuta a cikin zuciyarsa, fi qulubihim marad, akwai cutar munafici a cikin zuciyarsa, duk da bai zama kafiri ba, amma kuma yana ɗabi'a irin ta munafikai. To duka waɗannan Allah subhanahu wataala yana nuna wa musulmi ya ya kamata su mu'amalance su, ya ya kamata su yi zama da su. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riƙi ababen shawara, kada ku riƙi abokan shawara min dunikum, daga waɗanda ba a cikin ku suke ba. Kada ku riƙi abokan shawara. Allah ya fara kiran mu'minai da sunansu, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala yana kiran mu'minai da sunansu don ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya kwaɗaitar da su akan abin da zai kirawo su zuwa gare shi, nuna musu cewa Abin nan da zai kirawo su zuwa gare shi alheri ne gare su. Idan umarni ne, in suka yi aiki da wannan umarnin za su ga alheri. Idan hani ne, su guje wa abin nan da aka hana su, za su ga alheri. Saboda haka ya kirawo su da sunan imani don ya ba su wannan umarni ko kuma ya yi musu wannan hani. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kirawo mu'minai da sunan su na mu'minai, sannan ya ba su umarni don ya nuna musu cewa abin da yake umartar su da su sifa ce ta imani. Duk abin da zai ce yi kaza ko bar kaza, wannan sifa ce daga sifofin ku mu'minai. Idan kuka yi, imanin ku ne zai karu, imanin ku ne zai hauhawa, imanin ku ne zai nauyi. Yayin da kuka guji abin da ya ce kuma ku guda, nan ma imanin ku ne zai karu. Ya rauni a cikin abin da ya umarce ku da shi ko ya hana ku, to imanin ku ne zai rauni. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala zai kirawo ku da sunan imani. Sannan kuma ku ne waɗanda kuka cancanta a gaya ma wannan magana domin kuka yi imani da wanda yake faɗa muku ita. Allah ba zai yi umarni yi kaza da kaza da sunan kafiri ba, saboda shi kafiri ma bai imani da shi ba, ballantana ya ci masa yi kaza. Wanda ake umarta a ce yi kaza bar kaza shine mumini wanda ya yi imani. Saboda haka ya yarda cewa mai bashi umarnin nan ya fi shi sanin maslaharsa, mai hana shi din, mai masa hani ɗin nan ya fi shi sanin maslaharsa. Duk abin da ya umarce shi da shi akwai maslaha a cikinsa, duk abin da kuma ya hana shi akwai barna, akwai cutarwa a cikinsa. To shi ya yarda zai karɓi wannan, kuma ba tare da ya tsaya yana tababa ko yana musu ba ko yana ja'in ja, saboda ya yi imani. Sifarsa ta imani ba za ta sa ya yi musu ba. Ce kai mumini, tun da ka yi imani da ni shine ubangijinka, to yi kaza, yi kaza, yi kaza, ba za ka yi jayayya da shi ba. Kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani daga cikin sahabbansa ko ya umarci wasu daga cikin al'ummarsa, sun yi imani da shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da cewa duk abin da ya zo da shi alheri ne, ba za su yi tababa akan abin da zai umarce su da shi ko ya hana su ba. Ba za su tsaya suna neman sai ya ba su hujja ba. Sa'ilin nan za su yi. Matuƙar Allah subhanahu wataala ne ya ce a yi, za su yi, tunda shi ya fi su sanin komai da komai. Antum a'lamu amillah, ko kuka fi sani ko Allah ne ya fi sani? Babu shakka Allah shine ya fi sani. Ko kusa ba haɗi tsakanin sanin bawa da sanin Ubangiji subhanahu wataala. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Dan abin da ka sani bai taka kara ya karya ba, bai fi cikin cokali ba aka hada shi da ilimin Allah subhanahu wataala. Saboda haka wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Inda yake da wannan sifa ta cewa shi ya san abin da yake maslaha gare ka kai dan adam, ka ce kuma ka yi imani da shi a haka, to kaga ba za ka tsaya kana ta baba game da abin da zai umarce ka da shi ba. Misalin wannan kamar ɗayan bare da zai ji rashin lafiya, ciwon kai ko ciwon ciki, ya je ga ya nemi likitan da ya yarda cewa likita ne kuma ya san wannan matsalar. Likita ne ana maganarsa kuma ya san wannan matsalar. Sai je da shi, ya je gabansa ya gaya masa ga matsaloli iri kaza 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 da suke damunsa, yana fama da ciwon ciki, yana fama da ciwon kai, yana fama da kaza da kaza da kaza. Likitan nan zai sa shi wataƙila je ya tasa-tasai ya duba, sannan sai ce to ga magani, sai ya rubuta masa. Ba na jin idan mutum ne mai hankali ne zai tsaya zauna gaban likita ce to sai ka gaya min hujjar cewa in sha maganin nan. Ya ce wannan maganin ka ce in sha ko in sha wannan, to me hikimar? Da ya min hikimar da ta sa in ce zan sha. Ba na ji akwai wani mai hankali da yake wannan. Me ya hana ba zai tambayi likita hikimar da ta sa ya ce sha wannan magani? Saboda ya yarda likitan ne, ya yarda ya sani, ya yarda yana da ilimi, shi ya sa ya zo wajen sama. To idan tsakanin ka da ɗan adam irinka, mutum da mutum, saboda ya tare da ka tare shi kana tambaye sa hikima ba, ina ga Allah shi ya ce yi kaza, ka ce sai an gaya maka hikima. Me yasa aka ce kai kaza? Me yasa ba a ce kaza ba? To wannan shine bambancin mai imani da wanda bai da imani. Wanda bai yarda likita ba ne, kawai mutum ya kira ka ya baka magani ya ce je ka sha wannan, baka yarda shi likita ba ne, baka san shi ba ma wataƙila. Tabbas zaka tambaye shi me yasa zan sha? Me ya shi wannan? Me yasa zan sha kaza kaza kaza? Ka tsare shi da tambaya, ƙarshe ma wataƙila baka yarda ba. Amma wanda ka yarda shi likita ne, har ka bashi yardar ka, har ka neme shi ka je inda yake, to da zarar ya ce maka ga maganin cutar ka iri kaza iri kaza iri kaza, gashi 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 ga yadda zaka sha, To ba ka tsayawa ka tsitsiye shi sai ya kawo maka hujjoji da hikima da dalili da sauransu. To haka mumini yake ta'amuli da dokar Allah subhanahu wataala da manzansa. Idan Allah da manzansa suka yanke wani hukunci, to gurin mumini ba shi da wani zaɓi, ko ba sai tsaya yana wani tattaunawa ba. Me yasa Allah ya ce ko me yasa manzon Allah ya ce kaza, me yasa bai ce kaza ba? A gurin mumini babu wannan tattaunawa. Ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ba su da wani zaɓi, mumini ko mumina, in dai har Allah da manzansa suka yanke wani hukunci. Haka nan Allah yake cewa fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, sannan wa yusallimu taslima. Me wa yusallimu taslima? Su yi saranda, su yi saranda, su ce sun bi ƙauya kawai, ba su ji wata damuwa a cikin zuciyarsu ba daga hukuncin da annabi ya yi musu, sannan kuma su bi ƙauya. To wannan shine hikimar a kirawo mumini da sifarsa ta imani sannan a bashi doka, saboda an san cewa wannan sifar tashi ta imani za ta sa ya sallama kuma ya yarda cewa dokar da za a kafa masa doka ce mai amfani, ba ta buƙatar sai an fito an tattauna an gaya maka dalilin da ya sa aka kafa maka ita. To ballantana Ubangiji subhanahu wataala wani lokaci zai bonanza ya gaya maka dalilin da ya kafa maka dokar. Kamar yanzu anan Ubangiji subhanahu wataala ya hana a riƙe wasu abokan shawara waɗanda ba daga cikin ku suke ba, kuma ya faɗi dalilai da ya sa ya hana ɗin, ya baka labarin abubuwan da watakila kai ba lallai ka tsinkayo su ba. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan. Bitana, asalin kalmar bitana tana nufin dakhil saw, wato shafin da ake sawa a cikin riga. An kai riga in tana da abin nan kaushi misali, sai a mata shafi mai laushi a cikinta, yadda idan mutum ya sanya ba za ta dame shi ba. Saboda ka shi wannan shafin na mai laushi da aka sa a cikinta shine wanda yake tare da jikin mutum, shi yake haɗe da jikin mutum, ita kuma rigar tana jikin haɗe da shi. To wannan suna kiranta bitana, kamar yadda suke kiransa shi'ar. Shi'ar, annabi yana cewa al-ansaru shi'ar wan nasu dithar. Lokacin da annabi yake ansar mutanen Madina kirari, yayin da ya raba dukiyar fai'i, sai ya zamana ba a basu ba, sai abin ya dame su, da su tare aka fita yaƙin nan, amma kuma an raba dukiyar nan ta fai'i ba tare da su ba, an ba wa muhajiru na an ba ma wasu waɗanda ba su ma daɗe da shiga musuluncin ba. To ɗabi'a ta ɗan adam, a kasance wasu sahabbai, kasance wasu makusata da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba zai cire musu ɗabi'ar ta cewa su bashar ne, su mutane ne ba. Abin ya dame su, annabi ya ji labari sai ya tara su. Cikin irin kirarin da ya musu sai ya ce da su al-ansaru shi'ar. Shi'ar shine shafin da yake jiki. Wato annabi ya sifanta su da taguwarsa ta ciki, saboda su suka fi kusanci da shi akan sauran mutane, kuma ya ce dithar. Dithar shine mayafi. Ai sai ka gama sa kayanka sai ka ɗora mayafi a sama. Saboda ka kaga shi a baya yake, amma wancan kayan na ciki su suke ɗamfare da kai. To kamar yana nuna musu cewa kusancin ku a guri na da yadda kuke na musamman kamar kusancin riga ta ce yar ciki da ni. Sauran mutane kuma kamar mayafi ne kawai a guri. Sama sama suke, ku ne a can jiki a liƙe da ni. To wannan shine ashi'ar. To wannan bitana ana kiran abin akan cewa mutumin da yake amininka, wanda wato kake gaya masa duk wani sirrinka, duk wasu al'amuranka na gidanka, al'amuranka na kasuwancinka, wataƙila lafiyarka da sauransu, duk yana sani. To wannan shine bitana. Su ne ake kira bitana. Saboda haka babu wani abu naka da kake ɓoye masa. To shine Allah subhanahu wataala ya ce wa mu'minai, kada ku riƙi wasu su zama suna da wannan kusanci a jikinku, kun jawo su jiki ta yadda za su iya sanin asirinku, za su iya sanin komai naku a matsayinku na musulmi. Su kuma min dunikum, ba a cikinku suke ba, su kuma ba a cikinku suke ba, ana ba akan addininku suke ba. Min dunikum ay min ghairikum, Duna tana zuwa bi ma'anar ghayr, kamar da takhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, wattakhadhu min dunillahi alihatan ay min ghayrillahi alihatan. A ce min dunikum, kar ku riƙi wasu min dunikum waɗanda ba ku ba, ba a cikin ku suke ba. Wato ku riƙi kafirai ko munafukai ko wasu musulmi masu raunin imani ko wasu musulmi marasa amana, marasa gaskiya, marasa tsoron Allah, ko wasu musulmi 'yan duniya, duk za su shiga cikin min dunikum. Ko da kuwa musulmin ne, amma in ya zanto ba su da sirri, ba su da amana, ba su da tsoron Allah, akan maslahar su ba abin da ba za su iya yi ba. Za su iya yin tadhiya, za su iya yin layya da ku gaba ɗaya akan maslahar su. To irin wannan duk za su shiga cikin min dunikum. Kada ku jawo su jiki, ku ba su wani matsayi ta yadda za su san duka wani sirrin ku. Duk wani motsi tashi, wannan faɗi tashin ku sun sani, duk wani motsin ku sun sani, duk wani abin da kuke yi na ku kare kanku daga maƙiyanku duk su sani. To in kuka yi haka, to za ku burma wa kanku wuƙa da kanku, saboda duk abin da kuke shiryawa na kare kanku to zai zama kamar kuna yin shuka ne a idan makwarwa. Saboda haka kuna yin wani abu ne a gaban wanda yake maƙiyinku, zai ɗauka ya je kai wa maƙiyanku, wanda ƙarshe kuma za su cutar da ku. Saboda haka duk yadda za su nuna muku ƙauna a zahiri, za su nuna muku zaƙin baki, za su nuna muku su naku ne, kar ku nuna, kar ku yadda ku yi wannan. Mu duba Ubangiji subhanahu wataala cewa min dunikum, dun yana nufin ƙasa, yana nufin ƙasa, wato dan a nuna muku cewa ku musulmi sama kuke, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, ku a sama kuke, duk wani wanda ba ku ba ƙasa yake da ku, ƙasa yake da ku. Don haka bai kamata ku ƙasƙanta kanku ba, ku yi wa ƙasa, ku ɗauki waɗanda suke ƙasa da ku, ku ba su wani matsayin da za su iya sanin duka sirrin. Allah ce, Allah sai ya fara faɗar hikimar da ta sa ya yi wannan hani. Abu na farko ce la ya'lunakum khabala, ba sa sassauta muku mugunta, ba sa sassautawa, wato duk wata kafa da suka samu wanda za su cutar da ku, za su yi amfani da ita. Duk wata dama da za su samu ta su cutar da ku, ba za su bar ta ta wuce haka ba, sai sun yi abin da za su cutar da ku. Ka duba Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya amfani da kalmar khabal. Al-khabal a larabci tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma fa duk ba su da kyau. Al-khabal tana zuwa da ma'anar halak, halaka, tana zuwa da ma'anar nuqsan, shine tawaya, raguwa, tana zuwa da ma'anar fasadul aql, lalacewar hankali, tana zuwa ma'anar junun, hauka, tana zuwa da ma'anar abin fasadu udhu min al'a'dha, wata gaba da qabala, duk wata hanya da za su cutar da ku, duk wata hanya da za su har ku tattaunawa da su akan al'amuran ku mata ba. Sannan abu na biyu, waddo ma anittum, sun yi burin ina ma ku wahala, ina ma wata wahala, duk wani abin da zai jawo muku wahala suna burin ya same ku, suna fatan ya same ku. Wato zuciyarsu cike take da ƙin ku, gaba ɗaya ba sa son ku, so ku suke su ga kun shiga cikin matsuwa, ko dai a addinin ku, ko a rayuwarku, ko a gangan jikinku. Duk wani abin da zai ɓata muku, to su suke fata, a addinin ku ne ko a duniyar ku ne. Saboda haka suna son su ga sun cutar da ku ma'anawiyan ta fuskar addinin ku, addinin ku yayi rauni, ya lalace, su sa muku shakka a cikin addinin ku, su sa muku kokonto, su sa muku tababa game da addinin ku, su yi abin da za su kange mutane daga shiga addinin ku da sauran abubuwa irin wannan. Wannan ta nahiyar addini, wato suna burin su ga abin da zai raunana ku, zai sa ku cikin kunci. Haka nan ta nahiyar rayuwarku ta duniya, ba sa so su ga ci gaban ku ta fuskar rayuwar duniya, su ga arzikin ku yayi ƙarfi, su ga kun yi ilimi, su ga kun yi ƙarfi ta fuskar tattalin arziki. Ba sa so su ga kun yi ƙarfi ta fuskar siyasa.
Duk wani abin da zai kawo muku ci gaba a rayuwarku ta duniya ba sa son ku ga su ga, wato su ga kun same shi. Ka duba za ka ga maƙiyi yana da wannan sifa. Wanda yake da wannan sifa, ya za ka jawo shi jiki, ka ringa ba shi asirinka, ka ringa tattaunawa da shi akan makomar al'amuranka? Babu shakka idan kai haka ka yi aiki na rashin hankali, ba aiki na mai hankali ba. Ku duba ku ga al'ummar musulmi da shugabanninta a yau da suka ƙi bin wannan umarni na Ubangiji, wani irin rayuwa ce ta ƙasƙanci ba a ciki? Babu wata rayuwa ta ƙasƙancin da ba a ciki. Sun raunana mutane ta fuskar addini, sun kawo miyagun ɗabi'u, sun yaɗa a cikin al'ummar musulmi, sun lalata tarbiyyar mutane maza da mata da yara. Sannan kuma ta fuskar tattalin arziki sun rusa ƙasashe, sun sace arzikin ƙasashe, suna tatsar ƙasashe kamar da Bafulatani ke tatsar nonon sanuwarsa. Wataƙila shi, wataƙila ma yana ɗan sassauta mata, yana ɗan raga mata, amma su gaba ɗaya suna tatsar su. Saboda haka arzikinku kullum kwashewa suke. Sun zo sun yi mulkin mallaka a ƙasashenku, bayan sun gama mulkin mallaka a ƙasashenku sun kuma girki wasu yaransu da mabiyansu, sun ba su hukuncin ƙasar, su suke yi, su suke muku shugabanci ta hanyar wakilci, su ne wakilansu. Wataƙila ma suna yin abin da su waɗancan ɗin ma ba za su iya yin wato rashin kunya su yi ba, waɗannan za su iya yi. Sannan kuma bayan haka sun zo suna kuma kwasar arzikinku ta bayan abin nan, ta bayan fage. Saboda haka ta fuskar arziki kullum ƙoƙari suke su karya ku, su ta jibga muku basussuka, suna sa muku sharaɗi, kuna ƙara jefa al'umma ku cikin wahala. Waddu ma anittum, saboda burinsu kawai ku shiga cikin wahala, ku wahala, ku shiga duk abin da zai kuntata muku shi suke so. Ka duba World Bank ɗin nan da IMF, ka duba duk sanda za a bada bashi sai fa an saka sharaɗi: za ku cire tallafi, za ku ƙara haraji, za ku ƙara kaza, za ku janye kaza, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za ku karya kuɗin ku, za duk wani abin da talaka zai shiga wahala sai an sharɗanta muku. Wannan shine waddu ma anittum, burin su abin da zai wahalar da ku. To kuma sun zama su ne za su riƙa baka shawara: tattalin arzikinka ya lalace, za ka kana son ka gyara tattalin arzikinka, sai su sun rubuta wasu abubuwa, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, duk ciki ba alheri ba, ɗaya alheri da za su gaya maka wanda in kai tun da ƙasashe, tun da aka kafa wannan World Bank bayan yaƙin duniya, tun da aka kafa shi ba wata ƙasa da ta yi arziki saboda bashin World Bank da yake bata, babu. Wasu ƙasashe ne waɗanda suka taru suka haɗa wannan abin da suke tatse ƙasashe kuma da arzikin ƙasashe. Saboda haka Allah ce wa duma anittum, duk abin da zai yi wahalar da ku shi suke buri, shi suke so. Saboda sun karya ku hatta ta fuskar ƙarfin soja ba ku da shi. In kuka ce ba za ku musu biyayya ba, sai a ce to an daina yi sojojin ku training, ko an daina sayar muku da makami, ko kaza ko kaza ko kaza, sai a cinna rigima a ƙasar ku, sai a ce to an daina sayar muku da makami, sai kun zo kun yi biyayya. Abu na uku, Allah ce qad badatil baghdha'u min afwahi, kiyayya fa ta bayyana, haƙiƙa kiyayya ta bayyana daga bakunansu. Wato lokacin da suke magana, suke sakin baki suna magana, ba za su iya riƙe ƙiyayyar ba, duk da ba so suke ta bayyana ba, amma daga tuntuɓan harshensu sai a riƙa jin maganganun suna fitowa. Ba su iya ɓoye ta ba, ba don kuma saboda ta cika zuciyar, ta cika, ta cika, ta yi maƙil. Don haka da zarar suka buɗe baki kuma to za su riƙa amanta ba tare da suna so ba. Saboda kullu ina'in billazi fihi yandah. Uthman ibn Affan yana cewa ma asarra ahadun sariratan illa azharaha Allahu azza wa jalla ala safahati wajhi wa falatati lisanihi. Ba wani wanda zai ɓoye wani abu a cikin zuciyarsa, ya ɓoye wani abu baya son A sani face Allah subhanahu wataala ya bayyana wannan abun, ko dai akan fuskarsa, a fuskarsa a gani, ko kuma falatati lisanihi, kuɓutar harshensa. Zai tuntuɓan harshe, yana cikin magana sai tuntuɓan harshe, sai a ji ta fito. Zuhair ibn Abi Sulma yana cewa mahma takun inda imri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa 'ala an-nas tu'lam. Duk yadda mutum yake zaton, wato duk abin da mutum yake da shi na wata ɗabi'a, duk yadda yake zaton zai ɓoye mutane, sai an santa. Ba zai iya ɓoye ta ba. Shine Allah ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Lalle wallahi zaka gane su, Allah ya rantsuwa, zaka gane su daga salon maganarsu. Fuska ba lalle kowa iya ganewa ba, amma daga salon maganarsu zaka gane. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ce walau nasha'u la araynaka wala araftahu bisimahum.
ولتعرفنهم.
Da mun ga dama, da mun ga dama, da mun nuna maka su, kuma zaka gane su da alamomin su. Sai ya ce kuma wala ta'rifannahu fi lahnil qawl, kuma wallahi zaka gane su daga salon maganar su. Ku duba yadda Allah ya bambanta ganewar guda biyu. Ganewar farko alamomin fuskar su, bisimahum, daga alamomin su. A nan sai Ubangiji ya kayyade abin da mashi'a, daga kowa da zai iya gane daga alamar fuska ba. Yazo zai saki fuska yi farar farar, ba za ka gane ba. Yana maka murmushi, yana maka dariya, yana maka daɗin baki, yana zuga kai, yana abin, ba lalle daga fuska ka gane shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya kayyade abin da mashi'a. Amma da yazo lahnul qawl, sai Allah ya rantsuwa, fala ta'rifannahum fi lahnil qawl, wallahi sai ka gane su daga salon maganar su. Ba salon magana ba za su iya ɓuya ba, za su bayyana. Qad badat al-baghdha'u min afwahihim. Ka duba kwanan nan abin da ya faru, Trump da ya haɗu da shugaban South Africa. Shugaban South Africa, duba fa kwana biyu ba, wai ya je ya tattauna harkar tattalin arzikin ƙasarsa da shi. Shine ya sa shi a wani ɗaki, ya aje shi akan kujera, ya ɗauko wasu takardu da wasu hotuna na wasu jajaye turawa masu jan kunne, yana nunnuna masa, to gashi kuna ta kakkashe jajayen mutane, kuna kashe mana turawan mu. Ya ɗauko wannan hoton ya nuna masa, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan. Ka duba rashin kunya ƙarara da rashin tsoron Allah, da kuma ba dan kuma suke wa South Africa wannan, saboda South Africa suna daga cikin wanda suka tsananta akan sha'anin Gaza, har suka kai kotun duniya, suka kai Netanyahu da Isra'ila kotun duniya. Mutumin da kake ba da makami, kake goyon baya a siyasance, ana murtsike mutane a Gaza, ana ya galgala yara da manya da mata da tsofaffi, ana kona su ba dare ba rana, miyagun makamai da ba a taɓa yin amfani da su ba tun yaƙin duniya, ko a yaƙin duniya, ko bama-baman da aka saki a Hiroshima da Nagasaki ba su yi yawan wanda aka saki a zirin Gaza ba. Kuma har gobe ana kashewa, amma ka zo kana nuna wasu ƴan ƙwararrun hotuna, wai an kashe wata ja, wata baturiya, an kashe wani bature manomi, an yi kaza, an yi kaza. Wanda kake goyon bayan wasu suna yin wasu abin da duk duniya ba a taɓa ganin irinsa ba, amma kuma kana maganar abin nan. Wannan shine qad badatil baghdha'u min afwahi. Saboda su waɗancan ba mutane ake kashe ba, ƙwari ne, kyankyaso ne ake kisa. Mutanen jajayen South Africa da ba su fi 7% ba, ba su fi 7% ba, gaba ɗayansu, gaba ɗayan turawan South Africa ba su 7% ba, amma su suke riƙe da gonaki wajen sama da wajen 90% na gonakin ƙasar da yana hannunsu. Kuma ba noma su ma suke ba, sun a'aje su kawai, an rubuta a takarda nasu ne. Saboda haka shugabannin ƙasar suka ga cewa dole a sake lale, a sake zuwa a karɓo waɗannan gonakin domin a sake rabansu su shiga hannun waɗanda za su noma, su ne 'yan ƙasa. Wannan shine laifin gwamnatin South Africa. Amma ba dan wannan ba ne, saboda maganar Gaza ne, saboda sun tsaya akan ba za su yarda a ci gaba da wannan abun ba. Wannan shine al-baghdha'u min afwahi, daga bakin su zaka gane kiyayyarsu ba ta buya.
Allah subhanahu wataala ya ce wa ma tukhfi suduruhum akbar. Wannan shine na huɗu. Abinda suke boyewa a cikin zukatansu yafi girma. Ƙiyayyar da suke nuna musulunci da musulmi ya fi duk abinda suke faɗa a harshensu. Wannan wani ɗan burbushi ne yake fitowa daga bakinsu, amma abin da yake cikin zuciyarsu shine ya za su ga gaba ɗaya sun share musulmi daga bayan ƙasa, ya za su ga babu ku, sun kawar da ku. To wanda yake da wannan ɗabi'a shi za ka ɗauka a matsayin masoyi, abokin shawara. Ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa huɗu da Allah ya ambata sun isa su sa ka nisanci waɗannan, ballantana sun haɗu gaba ɗaya. Ina mai hankali zai yadda da wannan ko zai irin wannan wauta? Shi yasa Allah ce qad bayyana lakum al-ayat in kuntum ta'qilun. Mun yi muku bayanin haƙiƙa, mun muku bayanin ayoyi filla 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 filla, mun fito muku da su ku mu'minai, alamomi waɗanda suke bayyana muku al'amarin waɗannan mutane da muke muku gargaɗi kar ku jawo su jiki su zama abokan shawarar ku. Za su ɓata muku maslaha ku ta addini, za su ɓata muku maslaha ku ta rayuwa, za su kawo rarrabuwar kai a tsakaninku da rigingimu a tsakaninku. Duk wani abin da yake maslaha a tsakaninku ba za su so shi ba, haɗin kanku ba za su so shi ba, ci gaban tattalin arzikinku ba za su so ba, ƙarfin addininku da tarbiyyar ku ba za su so ba. Abin da zai ɓata ku, abin da zai jefa ku cikin kunci, wannan shine abin da suke so. To duk mun muku bayanin ayoyi da hujjoji bayyanannu ta yadda duk wani mai hankali ya kamata ya fahimci wannan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce in kuntum taqiluna, in kun kasance kuna da hankali. Ce in kuntum taqilun, ba ce in kuntum ta'lamun ba ko in kuntum tafqahun, domin al-aqlu a'am, al-a'am min al-ilmi, a'am min al-fiqh. Tunda da hankali ba abin da ba za ka iya riska ba, za ka iya samun ilimi, za ka iya samun fahimta, za ka iya samun. Saboda haka ayar tana magana akan firasa, tana magana akan hangen nesa, hangen nesa kuma da hankali ake yin sa. Shi yasa Allah sai rufe ayar da in kuntum ta'qilun, domin kuma a nuna muku cewa ba aiki ne na mai hankali ba, ba aiki ne na mai hankali ba ya janyo maƙiyansa wanda yake ƙoƙarin yadda zai ga ya ƙuntata masa, ya cutar da shi, wanda ƙiyayyarsa ta bayyana a bakinsa kuma ya ɓoye ƙiyayyar mafi girma a zuciyarsa. Ba mai hankalin da zai jawo shi jiki ya zama abokin shawararsa, abokin tattaunawarsa. In kuwa har yayi haka, wannan mutum bai da hankali, wannan mutum bai da hankali. To abin da yanzu duniyar musulmi ta rasa kenan irin wannan hankalin, hankalin da za ta gane wa za ta jawo ta yi mu'amala da shi, kuma in za ta yi mu'amala da maƙiyinta, ta yaya za ta yi mu'amala da shi? Shin za ta yi mu'amalar da za ta yi da na makusanci masoyi, ko za ta yi mu'amalar da za ta kare kanta daga cutar maƙiyinta, mu'amalar da za ta yi masa mudarati, ta yi masa mudarat, ta yadda za ta kare kanta daga cutarsa, ba mu'amalar da za ta sallama komai nata da raga mata zuwa gare shi. Inda sun yi haka, to wannan baya fita daga cikin hankali. Amma a yadda gaba ɗaya suka saduda, suka sunkuya, suka miƙa komai da komai a hannun abokin gaba, babu shakka akwai alamar tambaya akan hankalin masu wannan. Allah subhanahu wataala bai tsaya nan ba, zai ci gaba da ba da dalilai wanda kowane ɗaya ya isa ya zama dalili ne da zai sa a yi kafa kafa. Insha Allah za mu ji ci gaban karatun aya ta gaba. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.